Kamar yadda ka ce, Gwarawa da Hausawa abokan wasan juna ne, amma sai ka gan wani lokaci Hausawa na kiran wasu kayan da ba sa daɗewa kamar kayan miya haka wai kayan gwari. Wai shin wannan abin ina ta ɗauko asali ne?
A halin gaskiya wannan yana cikin barkwanci na Bahaushe. Bagware an san shi da noma doya da dawa da gyaɗa ko gujiya yadda wasu ke kira, su auduga ko kaɗa yadda wasu ke kira, da dawa da masara da dai sauransu. Shi ma Bahaushe yana noma su, sai dai doya ce bai santa ba a da, sai daga baya. To sannan shi Bahaushe yana noma kayan marmari da kuma kayan lambu. To da kayan marmari da na lambu gidansu ɗaya, domin ba iya ajiye su daɗe. To saboda ya ci gaba da barkwanci da Bagware, wasa ya yi daɗi, a saki jiki, sai ce, "Ah, kai Bagware, eh, kayanka ne waɗannan da ni nake nomawa. Kai baka da wayo don Allah. Sai mutane sun zo kusa da kai sai ka koma daji." Hanyoyi ne na kawo raha, na kawo annashuwa, na kawo wasa domin a saki jiki, a yi wasa saboda ci gaba. Tarihi ya nuna, kar ku manta, cewa babu wani yaƙi da aka taɓa yi sananne tsakanin Bahaushe da Bagware. In akwai sai ku gaya min. Babu. Saboda dama can suna tare ne, 'yan uwan juna ne, addini ne kawai raba su a lokacin. Kuma saboda Bahaushe ya lura duk wani mai suna Gbaji yana da hali mai kyau, sai ya jawo shi kusa. To kuma kun san barkwanci, wasa na ƙara danƙon zumunci. Kuma Bahaushe yana da siyasa. Siyasar Bahaushe a Najeriya ta fi siyasar kowace ƙabila. Shi yasa ya iya shugabanci, shi yasa ya iya tafiyar da jama'a. To sai ya ɗauko wasa tsakaninsa da Bagware domin Bagware ya ƙara sake jiki da shi, a zauna lafiya. To shi yasa sai ya ce, to kayan da ni nake noma kayan ku ne, saboda ba su daɗewa. Ku kuma dama in kuka ga an zo sai ku koma daji. Ashe kenan ku ƙauyawa ne. Sai ya ce to waɗannan da kuke nomawa su ne kuma mu. Saboda mu mun waye sosai, ba mu komawa karkara, ba mu gudun jama'a. Amma halaye da ɗabi'u na a sake jiki da juna, abin da ake kira linguistic humor, language interaction. Wato a saki jiki, Bagware ma na ma wasu ai. Bagware da Badakare suna wasa ai. Amma ku san cewa sunan ba Badakare ba ne, Bahaushe ne ba shi Badakaren. Eh, Kilila ake kiran Badakare. Kilila ko kuma ka ce Wadom. Sunan yaren kenan. Kamar yadda Bagware ake kiransa Gbaji, Bahaushe ya canza ko ya ɓata ko ya gyara ya ce Gwari. To haka ma da wannan ya zo, Badakare ya zo ya ce, me sunanka? Ya ce sunan shi Wadom ko Kilila. Bahaushe ya juya, ya juya ga bai iya kira, sai ya ce Badakare. Wato wanda asalinsu daga Dakar ne. Kuma shi ya sa ya dubi Ibo. Amma wannan duk na wasa ne. Sai ya dubi Ibo. Ya ga lokacin yaƙi da ya zo yana cewa yamuri, yamuri, wai a bani ruwa. Sai ce a yamuri. To na Ibo akwai magana ciki. Amma na sauran guda biyun nan da na faɗa don a saki jiki ne a yi wasa. Me yasa na ce na Ibo akwai magana ciki? Saboda zancen araba. Shi yana ganin ya ɓata mai rai, ya ce to bari ya kira shi da sunan da bai so. Wato kabila ta mutane masu yawan cewa ban ruwa, ban ruwa. Sai ya ce a yamuri.
Saboda haka mafi yawan ƙabilu na Najeriya wanda suka yi mu'amala da Hausawa sun canza masu suna. Sun canza masu suna domin na ɗaya shi Bahaushe iya kiran sunan, sannan biyu domin a yi raha, a saki jiki, a yi wasa, wanda shine ke ƙara danƙon zumunci kuma ke ƙara bunƙasar al'umma. Amma wannan abu da suke yi su ce kayan gwari, suna yi ne domin a yi wasa.
A matsayinka na Gwari, wani abinci ka fi so?
To, a matsayina na Bagware ko mai amfani da harshen Gbaɗi domin mu'amala, babu abincin da ban ci. Amma abincin da na fi ci shine in samu tuwo, tuwon dawa miyan kuka. Idan akwai kifi ciki to yayi. Aka samu 'yan tsokoki aka sa yayi. In ma aka kawo lami to gaskiya ban bari. Sannan a matsayina na Gwari, in ka man sakwara to ka gama man komi. Ko baƙunta na zo maka, kai man sakwara, to kamar yadda sarauniyar Ingila za su shigo Najeriya a tarbe ta, haka zan ji. Samu sakwara mai kyau da kowace irin miya. In akwai kifi jefa, in babu ɗora min nama ko da ƙwaya ɗaya ne ko biyu, in ma babu da ko man sakwaran ka kawo ka gani.
Matarka nawa, sannan menene yarensu?
Wato anya baki shishigi ba kuwa? Ina ganin kina son uwar gida ta ɗan, in kika shigo ta riƙa ɗan abin nan ɗinki kenan. To, kun san shi malamin makaranta, iya ƙurji ne iya ruwansa. To, har yanzu dai ina nan da mata ɗaya da yara biyu. To, amma in ƙila abubuwa suka ƙara canzawa, to ba mamaki in ƙara in na samu, amma wannan tana kulawa da fa da ni sosai. Saboda haka ban sani ba, to muna nan dai tukun. Muna lallaɓa juna. Ita Bahausa ce.
Shi yasa ka ji Hausa, ka yi masu wayo kenan.
Ita Bahausa ce.
Me yasa baka aure Gwari ba? Wato baka tsoron yaranka su tashi ba su iya harshen Gwari ba?
In kana musulmi, duk wata mu'amala taka ta musuluncin ce in har ka yarda da musulunci. Kuma Allah da ikonsa, in za ka yi musulunci sak, ba na surki-surki ba. To a musulunci zancen yare ko ƙabila ko al'ada ba ta da tasiri. Abin da ake fara dubawa musuluncin. Kuma mutum ko ina ya fito, in dai musulmi ne, ɗan uwanka ne. To da na zo yin aure, gaskiya ban ma yi tunanin yare na ba. In ce lallai sai na nemo yare na. A'a. Wane ne ke da musulunci? Wace mace za ta iya kwatantawa ta yi ma yara na tarbiyya masu kyau? To Allah da ikonsa sai na samu a wurin Bahausa. Sai na ɗauko. Kuma tun da na kawo ta, gaskiya ba ta yi sanyi a gwiwa ba. Tana ƙoƙari. Game da yarana, ni malamin harshe ne. Wato harshe ba a gadonsa, ana koyonsa ne. Za ku ji mamakin wannan. Ba a gadon harshe, koyon harshe ake yi. In ko haka ne, to ai yarana ba na haufi. Za su ji harshen Gwari, za su ji harshen Hausa, za su ji Larabci, kuma za su ji Ingilishi. In ko suka ji wannan, to buƙata ta biya. Bari in dawo kan zancen cewa ba a gadon harshe, ana koyonsa ne kuma a iya. Ina san za a yi mamaki. Ka gwada, ka ɗauki yaro daga nan ka kai shi America, ɗan shekara 3. Ka jefa shi cikin al'umma America, ka sa shi a gidan Bature. Ka je ka ɗauko shi bayan shekara 25, ka ji irin Ingilishin da zai yi. Ba zai Ingilishin ku na Najeriya ba. Go, come, a'a. Go zai ce, go. Come zai ce. Kuma za ka ji Ingilishinsa raɗau. Kaga da ana gadon harshe ne, zai tashi da harshen ku ne, zai tashi da turancin ku na nan Najeriya gurɓatacce, ko ya tashi da harshen Gwari, ko ya tashi da harshen Hausa, ko da Yarbanci, ko da Ibanci, amma sai tashi da Ingilishi can.
Ka kuma gwada ko ki gwada, ki ɗauko ɗan Bature daga America ko Birtaniya, daga Buckingham Palace ma, fadar sarauniya, ki kawo ta Kano ko Katsina, ki ajiye ta a gidan Bahaushe ko ki ajiye shi a gidan Bahaushe, ki dawo ki ɗauke shi bayan shekara 25 ko 20 ko shekara 50, ki kai shi Buckingham Palace, bai ma iya zama wurin, domin ba zai iya irin Ingilishinsu ba. Zai tashi ne da Hausa raɗau kamar Bakano ko Bakatsine, ya danganci inda aka kai shi. To da ana gadon harshe ne, zai tashi da harshensa ne. Amma tun da koyo ake yi kuma a iya, to zai tashi da harshen al'umman nan ne, kuma za ka ji zakyau raɗau. Kaga bambancin kuma ɗan adam kenan da sauran halittu da tsuntsaye. Kaga da dabbobi da tsuntsaye, su suna gadon hanyar sadarwarsu ne. Da an haife su, to za su tashi da hanyar sadarwarsu ne. In hananiya za su yi, to hananiya za su yi. In kuka za su yi, to kukan za su yi. Ko London ka kai su. In cara za su yi, to cara za su yi na iyayensu. Kaga su suna gadon hanyar sadarwarsu ne. Amma ɗan adam yana koyon harshe ne ya iya, baya gadonsa. Kenan duk al'ummar da mutum ya tashi, ya tashi da harshen wannan al'umma ne, kuma zakyawo.
To masu kallon mu, kun dai ji hiranmu da Dr. Muhammad Aliyu Busa. Masu kallon mu, shirin Tumbin Giwa ta kawo mu wata karamar hukuma mai suna Bosso, wacce take a nan jihar Neja. Yanzu za mu ɗan tattauna da wata mama ne a nan, za ta ɗan ba mu tarihin Gwari da kuma yadda aka yi suka fara zama a wannan karamar hukuma mai suna Bosso. Ku sha kallo lafiya. Jama'a za su so su san da wa muke hira.
Hajiya Amina Maji Bosso.
An ce akwai mata masu ba da magani a kabilar Gwari, kuma kin kasance ɗaya daga cikinsu. Shin ta yaya aka yi kika fara wannan harkan maganin?
A wannan gaskiya ne, mata suna nan ana ba da magani, amma ni ne ɗaya ga matan. Ni kuma magani na ba na koya ba ne. Ni kuma ba wanda ya ce mini ga maganin da zan yi. Gadon ubana, wanda shi baban shi ya yi, ya bar mishi, shi kuma ya bar mini, amma ban san shi ba. Amma kanin shi, sai in tambaye shi in ce, me yasa ina wanga magani? Sai ya ce, eh, abin da babana ne ya yi, shi ne na gada.
Yaren Gwari yana ɗaya daga cikin su yaren da suka fara ɓacewa a ƙasarmu. Sai ki ga matasa da yawa ba su iya yarensu ba. Shin mama, ya kika ganin wannan abun?
A haka din tambayan da kike yi yana cikin abun da ma yana ci min tuwo a kwarya. Kina yarenki da yaro ko yarinya, za ta ba ki ansa da Hausa. Ni ba Hausa ba, babana ba Hausa ba, ba komi ba. Sai su ba ki kuma Turanci ma, ba su so ma su yi Hausan. To, ina muke tafi? Kuskure ne kuma ga wajen yaran, iyayen. Don mu din me yasa ba mu yi Hausan ba? Don iyayenmu sun koya mana, kuma mun ji abin da suke faɗi don suna yi. Inda iyayen suna yi, yaran za su yi. Ka yi yare da ɗanka, abin da ya sa na ce su wannan suna yi da ni, don ni kakansu ne, kuma na yi musu fada. Sai ka ga akwai wani yaro man da ya je makaranta ya dawo gida, akan an tambaye shi, kai wani yare? Ka ce ni Gwari ne.
To, Gwari ne ta an ce abu kaza miye ne bai sani ba. To, ba kuskure babba ya zo ba. To, saboda haka ni ma ba na jin daɗin haka. Mu yi ƙoƙari gabaki ɗaya kowa ya koya ma yaron shi yaren shi. Da Nufe da Gwari da ko miye, kuma mu Gwari, ainihin Gwari shi ne nan kasan Bosso. To, amma yaranmu ba su jin, in ka ce musu abu kaza ba su ganewa. To, abin na bani, ni ma na bani damuwa.
Mama, wane addini kike yi?
Da addinin da lokacin kowa sai ya yi gadon abin da ya sani. To, sannan inda aka zo, ni ma sai in ce a cikin Musulunci din ne na fi kusa da Musulunci din ne, tun da iyayena din ma ban gansu ba. Bale in ce ga abin da aka yi. Amma tarihin da aka bari sai in ce wai ne. Amma lokacin da aka musulunta, ina cikin kankanta inda na fi ganewa kenan. Amma a kowa da gadon shi, suna da wani shekara ya kewayo, akwai wani wasan da suna yi na shekara, kaman kwamburu, a ce mandawa. To, suna gargajiyan shi. To, ni lokacin ban san su ma bari in gani, amma ni ma na san inda ake yi. To, a cikin in lokacin su ya zo, a lokacin, amma ba yanzu kuma ina yi ba.
Wannan kambulin sunan abu ne kamar kiɗa ko ko dai sunan abun bautawa?
A'a, kwambulu kaman abin kiɗa ne. To, ba wanda zai yi fada da Allah. Allah wanda ya bani suna can kasa, sai ranar da zan je in same su. Ina ga maza ma sun kai huɗu, mata biyu. To, a nan duniya wanda suka rage su biyu ne. Su biyu din, ɗaya namiji, ɗaya mace. A cikinsu ba zan ce ga wanda zai gaje ni ba. Domin me? Ban koya musu ga inda nake yi ba, don ni ma wani lokaci zan gani an kawo mini ni ga inda za ki yi, ga inda za ki yi. To, ko ma ka kira su ba za su zo kusa da kai ba, balle ka ce ga abin da za a yi. Amma iko Allah, in ya zo yi ikonsa a cikinsu, za ka gani wani ya tashi, za ka ga ya ci gaba da abin da zai yi, ba sai an ce mishi ga inda zai yi ba. A cikin inda ni na yi a wajen iyayena. In an sake haife ni, ina so zan fito a cikin Gwari ainihi na kasan Bosso, mu ne kuma na ɗaya Gwarawa na kasan Bosso. A Nigeria ga mu ne na farko Gwari ainihi kenan. In sake fito Gwari, na fito Gwari inda iyayena suka yi Gwari kuma sun gama, ni ma zan koma zama Gwari. Don ban so Gwari din ya bace.
Wa ma'ana kina jin daɗin
Ina jin daɗin yarena. Wato Gwarin Bosso na asali na Minna wajen masallacin Juma'a ɗin nan. Shi Abubakar Bosso wurin ne muka san shi, wurin ne muka gan shi. To sai wani lokaci ya zo ya tashi ya dawo nan Tsauni, muka dawo nan Tsauni, inda ni na sani na kaina kenan. To amma daga ina ne aka fito aka zauna wurin ban sani ba. Dan ni ma wurin na zauna a cikin wurin ne, cikin garin Minna, wajen masallacin Juma'a ɗin nan. Gidanmu kenan wurin da ya zama masallaci yanzu. To daga lokacin ban san ko me ya faru, aka tashi aka dawo nan Tsauni. To, lokacin ina ɗan karama, ban san ko meye ba. To, wai sai muka dinga zama nan Tsauni. An je, an je, an je, an je, wani lokaci shi ya tsufa kenan, ya kusa ma, to kaman zai bari garin, aka ce a sauka kasa. To shine daga Tsauni din muka dawo nan kuma. To, Shi Allah jikan musulmi, tun da shi ya tashi yin da ya je zauna, ba wurin za mu je mu zauna ba. Kuma da ni na zo na waye, na ga katanga, don muna wajen katanga kenan wanda aka yi aka kewaye garin da shi. Sai a sa ƙofa can, a sa wasu suna gadi. Muna cikin, oh, ana cikin gidan kuma kafin ka ce ka samu katanga nan kasa na ka fara yi har aka kewaye gari da shi. To amma lokacin da Allah ya kawo wani lokaci, to sai muka dawo nan. To ni ban san kowane dalili ya sa aka yi haka ba, amma lokacin ana ce ana kama mutum, ko kura ma suna kama mutum. Wani mutum kuma suna zo daga garinsu su zo don su yi muku barna. To da aka hau tsauni din aka sa katangan, ba wanda zai iya ya zai kwashe mu a wurin. Don ya shiga wurin akwai wanda za su yi da shi.
Su waye ke?
Su mutane mana.
Mutanen ku ko aljannu?
A'a, mutane.